His Excellency Atiku Abubakar, Grand Commander Order of the Niger. His Excellency Okowa Ifeanyi, Distinguished Senator, CON, has already arrived. Ladies and gentlemen, today is a great day for the power state of Niger, and we thank each and every one of you for being part of this great occasion.
DJ, cue that song when president come.
Let's continue to have the music in the background. No dull moment in this campaign.
Ku kwashe kayanku.
No dull moment in this campaign. Let the music continue to play in the background while we make the announcement as we progress. Thank you.
Kayanku.
Ku zo ku kwashe kayan ku. Don Allah jama'a, mu tsaya, kowa ya tsaya a wurin da yake don Allah. Kada a yi fada da jami'an tsaro. Don Allah kada a yi fada da jami'an tsaro.
Security, security, please. Security.
Suna yin wannan abu ne saboda mu. Don Allah kowa ya tsaya inda yake, zai ga shugaban ƙasar Najeriya na gobe da yardan Allah. Ku zo ku kwashe kayan ku. Kwashe kayan ku.
Ku zo ku kwashe kayanku. Kun yi failing.
Manya-manyan baƙi suna ta shigowa ɗaya da ɗaya. Mataimakin shugaban ƙasa na gobe ya riga ya samu wuri ya zauna. Gwamnan jihar Delta, chairman na Presidential Campaign Council, the governor of Akwa Ibom State is already seated.
HOD, HOD, I greet you.
Other members of the Presidential Campaign Council are already seated too. Our gubernatorial candidate, and by the special grace of God, the governor of Niger State, 2023, Alhaji Isa Liman Patigi, is already seated too. We are waiting for the President of Nigeria, the former Vice President, the Waziri of Adamawa, the Fire of Nigeria, the man who knows how to do it, the man who combined royalty, politics, and economy, the man who saved Nigerian economy with debt relief, Alhaji Atiku Abubakar, is on his way to this venue to cooperate with our law enforcement agencies.
HOD, HOD, I greet you.
Please, we are doing it for our good so that we can have a hit-free gathering here. PDP!
Atiku!
Don ku daga hannu. Najeriya!
Atiku!
Yawa! Najeriya! Niger ba! Niger ba! Wa ke son yunwa?
Wuri don Allah su shigo, don Allah a matsa a ja da baya, ga motocin manyan bakinmu na suna shigowa. A yi haƙuri da jami'an tsaro, don Allah a matsa a ba su wuri su shigo, domin mu yi wannan abu a kan lokaci mu gama mu wuce. Kowa ya koma gida cikin kwanciyar hankali da lumana.
Any moment from now, His Excellency Atiku Abubakar will enter this arena, and that will signal the formal beginning of all the activities lined up
Ladies and gentlemen,
Sai Danuwa.
for this great rally. Already, His Excellency Senator Okowa is on ground.
Sai Danuwa.
The chairman of the campaign council is on ground.
don Allah a yi haƙuri jama'a, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a matsa, a matsa.
Hold on. We are expecting all the other members of the entourage. Permit me to inform you that already the members of the National Working Committee are already on ground to welcome His Excellency and his entourage.
A yi haƙuri don Allah jama'a, a matsa, a matsa, saboda manyan baƙi mu su samu wuri su shigo.
And in the entourage of His Excellency will include the national chairman of our great party, the DG of the campaign, some former governors, including the nominee to the former governor of Niger State, Alhaji Babangida Aliyu, PhD.
Don Allah a yi haƙuri, a ba mutane wuri su shigo. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a matsa, mun san jama'a an yawa. Kowa na so ya ga shugaban ƙasa ne. Kowa na so ya ga shugaban ƙasa, don Allah a yi haƙuri da jami'an tsaro. Thank you.
Please,
Please, you should allow the security agencies to do their work. They are doing it because of us, so that we can have a history gathering. Please bear with them. Remain where you are asked to stay. You will see this activity freely, unhindered. You will see the President of Nigeria. You will see the Governor of Niger State. You will see the Vice President of Nigeria. You will see the Chairman, Presidential Campaign Council. You will see the DG Presidential Campaign Council. All of them are seated here.
please respect the integrity of the barriers.
You will see them unhindered.
We don't want a rowdy situation here. Respect the integrity of the barriers so that each and every one of us will maintain our position. The jostling and the pushing is normal, but please don't let it go beyond that. Let it not go beyond the usual jostling that is evident where there is a massive crowd. The PDP Niger State has surpassed themselves. Their mobilization is incredible, and I have to say, congratulations.
Jama'a, don Allah a ba manya-manyan bakin mu wuri motoci su wuce, saboda su samu wurin sauka domin a fara wannan program. Wannan motoci da kuke gani, domin wannan abin da ake yi yau a Niger, duk Najeriya da duk duniya ana ganin shi. Yau za mu ji abin da shugaban ƙasar Najeriya zai gaya ma mutanen Niger. Mu shugaban ƙasarmu in ya zo kowane jiha yana gaya musu abin da zai musu. Ba ya zo Niger ba ne ya ce zai yi rawa, kamar inda wani ya je gari kamar Kano ya ce ya je ne don ya rawa. Mu shugaban ƙasarmu ba rawa zai zo yi ba, zai zo gaya mana abin da zai ma Niger da Najeriya idan Allah ya ba su mulkin Najeriya.
Join me to welcome the director of finance of this great campaign, Alhaji Yoruba Obama Phillips.
Saboda haka kowa Allah ya samu wuri ya tsaya a inda yake, a ba jami'an tsaro dama saboda a bari manyan baki su shigo wurin nan domin a fara wannan program da wuri.
You are welcome, sir.
PDP!
PDP! Power to the people!
PDP.
Muna jiran mai shugaban kasa mai jiran gado ya shigo. Kafin ya shigo, muna so Honorable Abubakar Garba Skipper ya maku magana minti 2. Honorable Skipper, on behalf of the youth, Honorable Abubakar Garba Skipper, 2 minutes address Niger State.
PDP is a youth-friendly party. We have now invited Mr. Speaker to please address the people of Niger for 2 minutes.
PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Niger fa! Niger fa! Shine! Shine! To jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah.
Sarki mai kowa kuma mai komai wanda nuna mana wannan rana da muka zo ƙaddamar da zaɓe na PDP daga sama har ƙasa. A matsayina na Director Youth and Support Group na Atiku Okowa Kantigi gwamna a Niger State, ina maku maraba da zuwa wannan wuri. Ina kuma tabbatar maku da cewa insha Allahu mai girma Atiku Abubakar, candidate namu na PDP kuma shugaban ƙasa gobe insha Allahu. Mutum ne uba ne na kowa kuma shugaba ne na matasa. Mun yarda da shi a cikin ɗaya daga cikin tsare-tsarensa shi ne a cikin cabinet nashi za a samu matasa kashi 40. Kuna ga mu matasan Niger muna tabbatar da mai girma Atiku da cewa insha Allahu mun riga mun resolving za mu ba da kashi 70 cikin matasa na Niger Allah ya yarda. Mutum ne mai harziki, mutum ne wanda ya san ya kamata, mutum ne mai cikawa, mai alkawari kuma ya cika. Muna tabbatar muku da cewa insha Allahu alkawarin da ya yi zai kuma cika. Jama'a, ina son yi tambaya, tun 2015 da Allah ya karɓi mulki a hannunmu ya ba APC, mu kuma da wannan abun. Sun yi aiki, sun yi aiki, aiki da aka yi da tun lokacin Injiniya AA Kure shi ne ke ƙasa yanzu nan. Aiki da aka yi lokacin mai girma Talban Najeriya shi ke ƙasa yanzu nan. Ina challenge duk wani ɗan Niger ya kawo aikin biliyan 2 wanda gwamnatin APC ta yi tun shekara 8 da rage. Babu ko za mu yi su, za mu yi su. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. PDP Power! Nigeria, Nigeria, Niger fa, Niger fa. Mun gode jama'a.
Na gode, Honorable Skipper. Yanzu za mu ji jawabi daga wurin State Woman Leader Dr. Sadatu Kolo, minti 2. The State Woman Leader of our great party, Dr. Sadatu Kolo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP, PDP, PDP. Jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Niger, alhamdulillah. Mun gode Allah. Daga ganin wannan taro mun san cewa Niger State mun gama ci PDP. PDP, Atiku ya gama ci, Kantigi ya gama ci, duk wanda suke takarar PDP a Niger State sun riga sun ci. Nigeria, Nigeria, Niger State, Niger State. Jama'a, ina son gaya muku yaya lokaci ya lalace, babu kuɗin makaranta, ba abinci, abubuwa sun yi tsada. Saboda haka abin da ya sa ya kamata za mu kori APC kenan, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Rayuwa ta yi tsada. Kuma insha Allahu da alkawarin Atiku Abubakar cewa mata zai ba mu kashi 40 na gwamnatinsa. Dan idan muka samu gwamnatinsa kashi 40, kun san da ikon Allah tattalin arziki da sauran abubuwa ya dawo. Allah ya ba mu sa'a, Allah tabbatar da alheri. PDP, PDP, power.
We thank the state woman leader of our great party for that very inspiring speech. And I believe that the noise you're hearing in the background is signaling the arrival of the great one himself. Very shortly.
PDP! We are still taking our addresses for this rally for 2 minutes. We have, on behalf of persons with disabilities, to speak To this rally for 2 minutes.
Yanzu shugaban mutane masu nakasu kaɗan wanda suke da ability, Alhaji Musa Galadima, zai yi jawabi a madadin disabled na minti 2. Please, the leader of the student union, Comrade Labaran Dabo, Usaini Jamilu Ebo, be prepared.
PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Niger! Niger! Kantigi! Salamu alaikum jama'an jihar Niger, musamman yan uwana wanda ke neman taimako na musamman, wanda people living with disability. A yau na hau wannan podium zan yi jawabi gare mu. Abin da nake so, mu fito ranar zabe da kwanmu da kwarkwatanmu, mu ba da ƙuri'armu ma shugaban ƙasa Alhaji Abubakar Atiku February 25 idan Allah ya kai mu. Wannan zai nuna alama cewa mu ma muna da abin da za mu bayar a ƙasar nan. Sa'an nan kuma na ƙasar da muke da shi ba wai ya shafi kwakwalwarmu ba, ba wai ya shafi harshen mu ba, za mu iya karatu, za mu iya kwafani. Sa'an nan idan Allah ya kai rai da lafiya, zaɓe na biyu da za a yi, ku zo ku yi ta ku taimaka mu zaɓe namu, yayanmu, babanmu, Alhaji Liman Isa Kantigi, shi ne gwamnan jihar Neja da yardan Allah. Na gode, PDP.
Thank you very much.
Mun gode, Musa Galadima.
You can hear that Musa Galadima may be living with disability, but he still has the ability to deliver very inspiring speech. Thank you, Alhaji Galadima.
Certainly, ability, disability. We want to acknowledge the presence of the daughters of the incoming president of the Federal Republic of Nigeria, Hajiya Zainab Atiku Abubakar, Hajiya Hawa Atiku Uwais, and her husband, Barrister Ahmed Lawal Uwais, and Hajiya Mariam Atiku Abubakar. These are the daughters of the incoming president and the husband of one of them. Jama'a, yanzu za mu ji sakon fatan alheri daga wurin Comrade Jamilu Ebo, minti 2.
PDP power! PDP! I am the greatest Nigerian student. I am the greatest Nigerian student. I want to talk. I want to connect. I want to articulate. I am the greatest boy. Kulu kulu. All protocol, duly packaged and fundamentally observed. Greatest Nigerian student. I want to tell you today that idan muka fito muka zaɓi Atiku Abubakar, our campuses will be secure from insecurity. If you vote Atiku Abubakar and Kantigi, our lecturers will never go on strike. If you vote Atiku and Kantigi, our students will be adequately get employed after schooling. Get Nigerian student. If you vote Atiku Abubakar and Kantigi, Nigerian students will be graduated at the appropriate and stipulated. Is a vote for free scholarship. Is a vote for free scholarship, and Nigerian students will never regret it. I am the greatest Nigerian student. I am the greatest Nigerian student. I am a dynamic Nigerian student. We want to make sure that Nigerian students have gotten in Atiku Abubakar and Kantigi come 2023. Thank you and God bless you. I am the greatest Nigerian student. I am the Nigerian student.
Thank you, thank you.
Thank you.
Jama'a, ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya na gobe, Alhaji Atiku Abubakar, yana shigowa wannan fili da shi da tsohon gwamna mu na Niger, Dr.
Here of this venue.
Mu'azu Babangida Aliyu, da sauran manyan baƙi Suna shigowa ga suna kun san komai. It is special, it is spectacular. That is why we are doing one of a kind. That is our president coming in with horses, camels, to show you love, solidarity, and
One Nigeria.
For a better tomorrow. Economy will be good again. Oh. Leadership for justice and fairness for us. Empowerment to the women, hope for the youth. Enough security for Nigerians. Atiku is the man. Oh. Compassionate leader of our time. Crusader of liberty, emancipator. Atiku is our man. Oh. Serious concern for infrastructure. Plenty money and food for table. Civil servant go enjoy again. Atiku is the man. Atiku is our man. Atiku is our man. Serious concern for infrastructure. Plenty money and food for table. Civil servant go dey enjoy again. Atiku is the man. Atiku is our man.
The arrival of His Excellency Atiku Abubakar, Governor of Niger. We welcome to the podium His Excellency The opening prayer.
We invite for opening prayer Alhaji Hamidu A.A. Kalikuda and Architect John Bawa. Hamidu A.A. Kalikuda and Architect John Bawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على نبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله، ga mu gare ka, kai ke da mulki, kai ke ba mulki wanda ka so a lokacin da ka so a kuma lokacin da ka ga daman bayarwa. Ya Allah, kai muke roƙo wannan al'amari, ga mu gare ka, duk wani bawa naka da ya zo nan ya zo ne domin roƙonka, ka taimake mu a wannan tafiya, ka ba mu nasara. Wannan bawan Allah wanda ke neman shugaban ƙasa Najeriya, bawanka ne, adalinka ne, jama'a suna mai addu'a, Allah ka bashi, ya Allah ka bashi. Ya Allah, muna roƙonka, gwamnan da ke neman wannan mukami bawanka ne, adalinka ne, yana roƙonka ka taimake shi da sauran 'yan takarar namu. Allah ka ba mu nasara al'amarin nan. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحانك وبحمدك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Our Father, in the name of Jesus, we thank you for the opportunity to gather this afternoon to bring to Niger State a restorer, the one whose heart is set to come and bring about the liberation of this country, Nigeria. We pray that you, who sits in the affairs of man, Lord, cause your will to be done in the name of Jesus. We declare and decree that power belongs to God, and Lord, you will establish goodness, safety, security, prosperity, and forwardness in this country. In the name of Jesus, we declare and decree that come February 25th of this month, Lord, our principal shall be elected by the power of God in the name of Jesus, and Nigeria shall be better for it. Indeed, in the name of Jesus. And in March 11th, oh Lord, we pray that Isa Liman Kantigi shall be elected in Niger State, and Niger State shall know progress. Niger State shall know peace and prosperity in the name of Jesus. Thank you for hearing us. Thank you for answering us. Thank you for hearing us. In Jesus' mighty name we are praying.
Amen. PDP, power to the people, power to women, power to the youth, power to Niger State. The chairman of the Presidential Campaign Council and Governor of Akwa Ibom State, the national chairman of our great party and former Senate President, the incoming President of the Federal Republic of Nigeria and former Vice President and his dear wife, the acting chairman of the Board of Trustees and former Senate President, the Vice Presidential candidate and Governor of Delta State, the chairman of Governors Forum and Governor of Sokoto State and Director General of PCC, Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, good afternoon and welcome this afternoon to this very venue of the Niger State National Campaign Rally. Without wasting
The chairman of the Presidential Campaign Council, the chairman of our party, the presidential candidate and his running mate, may I beg to stand on the already established protocol. On behalf of the PDP in Niger State, I have the honor and privilege to welcome you all to Minna for the launch of the presidential campaign for the 2023 general elections. Today, they said, seeing is believing. You are in Minna, you have seen for yourselves, and I want to assure the national chairman and our presidential candidate that Niger State is ready, Niger State is prepared, and Niger State has keyed into the rescue and restoration mantra of Nigeria to bring out the people of this country from the woes we find ourselves in today. We wish to assure you too that the PDP in Niger State is one big family, and we believe that together we will win this election and it will be 5 over 5. Jama'a, barkanku da rana, barkanku da warhaka. A madadin jam'iyyar PDP a jihar Niger, muna ba da tabbaci cewa wannan zaɓe da za a fara ran 25 ga watan gobe da zaɓen shugaban ƙasa, mutanen jihar Niger za su ba da ƙuri'unsu 100% ga ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa da sauran 'yan takara na majalisar dattijai da 'yan takarar na majalisar tarayya. Muna ba da tabbaci cewa za mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya dace saboda jam'iyyar PDP ta samu nasara a zaɓen da za a yi. Muna farin ciki da Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara. Jama'a, mun gode. Thank you very much. May God help us all.
Thank you very much. Muna kan sakon fatan alheri yanzu. Muna so mu kira Senator Mrs. Kure, wife of former governor of this state, to address the rally.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the presidential candidate of our great party, the incoming president for sure, Alhaji Atiku Abubakar, the vice presidential candidate, my colleague Senator Okowa, the national chairman, all members of the National Working Committee, permit me to recognize in a very special way the representatives of Her Excellency Hajia Titi Atiku Abubakar, and of course, Princess Rukaya Atiku Abubakar, who has been with us since yesterday. Permit me to recognize each and every one of those that have come on the entourage of His Excellency, because for want of time, I won't be able to go through the list. Nigerlites, men, women, and the youth, I'm here speaking on your behalf to welcome our presidential candidate and his entourage to Minna, the state capital of Niger State, and to assure him that Niger State is PDP and PDP is Niger State. And I've come to tell him in your presence that you have all agreed to vote for PDP in the coming elections, and to tell him, as he is here in person, that for sure you are all ready with your PVCs, with all the good intentions and
The former governor of Niger State, the chief servant, Super Fund Secretary, Super DG, Babangida Aliyu. Aliyu Babangida Aliyu, Mu'azu Babangida.
PDP power! PDP power! Nigerite, today, I, Mu'azu Babangida Aliyu, who gave you free education, who gave you what the development project, who built hospitals, I stand today to tell you that I have brought and I introduced an inspiration, a development person, and a person who will help us to develop more. And that is Atiku Abubakar. Atiku Abubakar, the most experienced, the most kind, a person who likes to help. He will help us. He will help us. Therefore, go back to the villages, go back to the market, and preach the gospel. Preach the gospel of Atiku Abubakar. And in Niger State, I have brought to you somebody who served as a chairman of local government under me. He served as a commissioner under me, and he did serve, but we couldn't get it. He was the running mate in 2015. You can see it is somebody I trusted. It is somebody I know. He's not going to learn. He has already learned. If you trust me, trust him. Let's vote for Kantigi. Let's vote for Atiku Abubakar, and Niger State will be good. PDP power! PDP jama'an jihar Niger, yau Allah ya kawo mu lokaci inda muka ga kuskuren da muka yi sai mu gyara. Niger State tun aru-aru mun zaɓi NPC, mun zaɓi NPN, mun zaɓi NRC, mun zaɓi PDP. Sai muka zo muka kauce, muka zaɓi tsiya, muka zaɓi tsintsiya, ta share mana arzikinmu, ta share mana zama lafiya, ta kawo mana tsiwar wata, ta kawo mana bandit. Saboda haka, mu tattara mu koma gidan da muka sani, mu tattara mu koma ƙarƙashin lema, mu tattara mu zaɓi ingantaccen mutum Liman Kantigi a gwamnanmu.